Rahotanni da ɗumi-ɗuminsu a yanzu haka, Mr. Obi ya ce kotu ce za ta raba shi da INEC. Turka-turka kenan. Mai sauraro, ku biyo mu a sannu a hankali domin sauraron cikakken rahoton. Amma kafin nan muna roƙonka, idan wannan shine farkon kasancewarka a cikin wannan tasha tamu mai albarka, to ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna mana alamar ƙararrawa domin ci gaba da kasancewa tare da mu a koda yaushe. Ga labaran ciki-daki dalla-dalla. Kotu ce za ta raba ni da INEC, cewar Obi. Ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar a ɗaya daga cikin manyan jam'iyyun hamayya, Labour Party, Peter Obi ya ce shi ne ya ci zaɓen da aka yi ranar 25 ga watan Fabrairun 2023. A cewarsa zai bi dukkan wani matakin shari'a domin ya ƙwato nasararsa. Mr. Obi ya ce wannan ne karon farko da ya fito duniya yake magana tun bayan kaɗa ƙuri'ar da ya yi a zaɓen. Saboda haka ya ce duk wani saƙo ko magana da aka danganta ta da shi a baya ba shi ya faɗa ba. Mun ci zaɓen kuma za mu tabbatarwa da 'yan Najeriya haka, in ji Mr. Obi. Ɗan takarar na jam'iyyar Labour Party ya ce har yanzu yana nan akan bakansa na burin samar da sabuwar Najeriya, sannan ya yi kira ga dukkan 'yan ƙasar da kada su gajiya kuma kada su karaya, su tabbatar sun je sun shiga an dama da su a zaɓen gwamnonin da 'yan majalisun dokokin jihohi da za a yi ranar 11 ga watan Maris. Mr. Obin da ya ƙara da cewa ba wata haɗaka da yake yi da wata jam'iyya a yanzu, amma yana tare da dukkanin 'yan Najeriya da ransu ya ɓaci kuma suka damu kan yadda sakamakon zaɓen ya kasance. Ɗan takarar jam'iyyar mai mulki APC, wato Asiwaju Ahmad Bola Tinubu, shine ya yi nasara a zaɓen shugaban ƙasar, inda ya sami ƙuri'u miliyan 8, wato kashi 37 cikin 100 na ƙuri'un da aka kaɗa. Sai Atiku Abubakar na jam'iyyar PDP wanda ya zo na biyu da ƙuri'u miliyan 6,900,000, wato kashi 29 cikin 100. Yayin da Peter Obi da yake magantuwa shi ya zo na uku da ƙuri'a miliyan 6,101,000, wato kashi 25 kenan a cikin 100. Ƙasar mafi ƙarfin tattalin arziki a Afirka tana da al'ummar da ta zarce miliyan 200. A ranar Laraba, bayan da hukumar zaɓen ƙasar ta damƙa wa Tinubu da mataimakinsa Kashim Shettima takardar shaidar zaɓensu, Jagaban ya bayyana cewa an yi zaɓen cikin gaskiya da adalci da kuma inganci. Ya ce matsalolin da aka bayar da rahotanninsu waɗanda suka janyo cece-kuce da ƙin amincewa ba su shafi sakamakon zaɓen ba na gaba ɗaya. Mr. Obin dai yana da ja a kan alƙaluman da INEC ta nuna na cewa an samu ƙarancin mutane a zaɓen, a lokacin da yake ganin an samu tururuwar mutanen da ba a taɓa gani ba ta masu rijistar zaɓe. INEC ɗin ta ce jimillar ƙuri'un da aka kaɗa a ƙasa da miliyan 25 ne daga cikin mutane miliyan 87 da suke da katin shaidar zaɓen waɗanda kuma suka cancanta yin zaɓen, inda aka nuna cewa kashi 29 cikin 100 ne na waɗanda suka cancanta kada ƙuri'a suka yi zaɓen. Najeriya tana da daɗaɗɗen tarihi na rikicin siyasa, to amma a iya cewa yanayin ƙasar zuwa yanzu bayan bayyana sakamakon ba wata fargaba sosai. An ƙalubalanci sakamakon zaɓukan shugaban ƙasa na Najeriya da aka yi a baya a kotuna, to amma babu wanda 'yan hamayya suka taɓa samun nasara a gaban shari'a. To Mr. Obin dai ya ƙara da cewa zai ci gaba da bibiyar kotu domin tabbatar da nasararsa, domin shi ne wanda ya yi nasara. A kalaminsa cewar kotu ce kawai za ta raba shi da INEC, cewar Mr. Obin. To wannan shine dai kaɗan daga cikin rahoton da muke tafe da shi a yanzu haka.
Mai sauraro, za mu so mu ji ra'ayinka ko kuma comment ɗinka dangane da ƙalubalantar INEC da Obin yake yi. Sai mun ji daga gare ka, mun gode, a huta lafiya, bi salam.